Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar Annabi manzanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وعن أهبان بن أوس أنه كان صاحب القصة والمحدث بها ومكلم الذئب. وعن سلمة عن عمرو بن أوكاء وأنه كان صاحب هذه القصة أيضا وسبب إسلامه.
Wa an Uhban bin Aus radiyallahu anhu, karɓo daga Uhban dan Aus, Allah kare da a gare shi, wa annahu kana sahibal qissati, ya zama shine ma'abocin wannan kissar, wal muhaddisa biha, kuma shine mai zantar da ita yake faɗarta, wa mukallima zi'bi, kuma shine wanda izance da kura. Wa an Salamatu bin Amr bin al-Akwa'i, an karɓo daga kuma Salamatu dan Amr dan Akwa radiyallahu anhu, wa annahu kana sahiba hazihi al-qissati aidan, ya kasance shine ma'abocin wannan kissar kuma dai a wata riwayar. Sai dai shi Salamatu bin Amr bin al-Akwa'i, wanda bai sani ba sai ya ɗauka Salamatu ibn al-Akwa'i ne, ba shi ba ne wannan, Ibn Amr ibn al-Akwa'i. Shi kuma wancan Salamatu ibn al-Akwa'i min ashabi shajara, yana cikin suka wa Annabi alaihi mubaya'a ƙarƙashin farar ƙaya, kuma shine mai gudu ɗin nan wanda Annabi alaihi ce sake mun mubaya'a, ya sake masa, ya sake sha sake mun mubaya'a, ya masa. Bayan an gama an tafi Madina, sai aka samu a hanya wa'yansu 'yan fashi sun tare, sun ƙwace mutane kaya. Aka ga Annabi alaihi salamu, sai ce a bi su. Sai Salamatu bin al-Akwa ya ce to zan bi su, amma a riƙe doki na. A ƙasa ya bi su da gudu har ya riske su, aka yi kici-kici ya ƙwace wa'annan. Bayan sun gudu sai ce kai, sauran abin da suka kwata wurin waɗansu ma sai na kwato. Ce tun asuba hijira daga kan Hidaba, suna kan dawaki suna gudu yana bin su sai da rana ta faɗi, kuma sai da ya kama su da ya ƙwace kayan, kuma ya dawo da su gurin Annabi alaihi salam. Yana zuwa sai wani sahabi ya ce ya Rasulullahi, ina so mai tsere da Salamatu bin al-Akwa'i yanzu. Sai Annabi ta ce to ku yi. Amma da suka yi sai da ya tsere wancan din da wannan gajiyar. To wannan shi sa Annabi sai sa shi masa baya ta kai so biyar, saboda nuna musu wannan abin da yake kai na yadda da shi. To amin, ba shine wannan ba, wannan daban. Salamatu ibn Amr ibn al-Akwa'i radiyallahu anhu wa annahu kana sahiba hadhihi al-qissa, ya kasance shine ma'abocin wannan kissar kuma dai wa sababa islamihi, kuma shine dalilin musuluntarsa.
بمثل حديث أبي سعيد.
Da kwatankwacin hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu.
وقد روى ابن واحد مثل هذا أنه جرى لأبي سفيان
bin Harbin wa Safwan ibn Umayyah
مع الذئب، وداه أخذ الظبي، فدخل الظبي حرما، فانصرف الذئب فعجب من ذلك، فقال الذئب: أعجب من ذلك محمد بن عبد الله بالمدينة يدعوكم إلى الجنة وتدعونه إلى النار.
Kala Abu Sufyana.
فقال أبو سفيان: واللات والعزى لئن ذكرت هذا بمكة لتتركن خلوفا.
Tatrukannaha khulufan.
خلوفا.
Wa qad rawa Ibnu Wahab misal hadha. Ibnu Wahab ya rawaito kwatankwacin wannan, annahu jara li Abi Sufyan ibn Harbin wa Safwan ibn Umayya. Wannan ya gudana ko ya faru ga Abu Sufyan dan Harb da kuma Safwan ibn Umayya ma'azi ibn tare da kura. Wajadahu, suka samu kura a kaza zabiyan, ta kama wata barewa. Fada kalar zabiyul harama, sai barewa ta fada cikin harami, wato kewayen harami na Maka. Fansarafa zi'ibu, sai kurar sai ta rabu da akuyar, ta rabu da wannan barewa, ba ta kama ta ba. Tana shiga harami sai ta rabu da ita. Fa ajiba min zalika, ko fa ajaba min zalika, sai suka yi al'ajabi, suka yi mamaki da abin da kura ta yi. Shi Abu Sufyan ibn Harb shine mahaifin mai ɗakin Annabi alaihi salatu wassalamu Hindu. Wato kuma Safwan ibn Umayya shi kuma shine wanda yake maƙiyi ɗin nan a lokacin, wanda ran da Annabi alaihi salam ya ce maka, ya ce ko ina a gan shi a kashe shi, ya gudu zai je faɗa ruwa. Wahab izo ya nema masa alfarma, Annabi alaihi salam ya ce ya ƙyale shi. Sannan ya bi Annabi alaihi salatu wassalam har ya Ɗa'ifa lokacin da ka yaƙin Hunaini da shi. Da aka dawo aka zo Ji'irranata, Annabi alaihi salam ya zo ya tattara abin da aka kama na ganima, yana duba raƙuma sai yake kallo. Sai Annabi alaihi salam ya ce, kana so ne? Sai ce ɗebi guda 100. Da ya ɗebi 100 ya adana, ya dace ce ƙara 100. Da ya dace sake ca ƙara 100. Ya ce sai a na 300 ya je na ƙauna Annabi alaihi salam, hatta a na 200 so yake da dama ta samu da sai ya raba Annabi alaihi salam da rayuwa. Shi ne Safiyanu ibn Umayya. To su ne suka ga kura, da suka ga kura ta rabu da wannan suka yi mamaki. Faƙalar zi'ibu, sai kura ta ce da su, a ajabu min zalika, abin da ya fi wannan mamaki shine Muhammadu bin Abdullahi bil Madinati sallallahu alaihi wasallam yad'ukum ila aljannati. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana Madina yana kiran ku zuwa aljanna, wata da'unahu ila nari, ku kuma kuna kiransa zuwa wuta. Fa qala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya gaya wa Umayya ya ce, wallati wal Uzza, na rantse da Lata da Uzza, la in zakarta haza bi Makkata, in ka sake ka je ka ba da wani labarin a Maka, la tataru kanna ha hulufan, zaka bata ba maza. Kamar irin yadda da ƙauyuka suke yi in an yi samu kisan kai, mazaje su duk su gudu su bar garin, sai dai a bar mata, sai dai a hankali a hankali a dinga kuwa. Shine ma'anar hulufu. To Madina, Maka za ta zama huluf, duk mazajen za su bar garin su hijira su koma Madina, saboda aka rufe zancen kar ya fito. To wannan dai shi ma kaga mu'jiza ce ta Annabi alaihi salam, baya gurin amma dabbobi suke ba da shaida a kansa alaihi salam, kuma su yi magana da harshe fasihi wanda kowa yake iya fahimta, sallallahu alaihi wasallam.
وقد روي مثل هذا الخبر وأنه جرى لأبي جهل وأصحابه.
An rawaito kwatankwacin wannan labarin, wa annahu jara li Abi Jahalin wa ashabihi, irinsa ya faru ga Abu Jahal da abokin tafiyarsa, shi ma sun sami irin wannan dabba ta yi masa magana.
وعن عباس بن مرداس لما تعجبت من كلام ضمار فإذا طائر سقط قال: يا عباس، أتعجب من كلام ضمار ولا تعجب من نفسك؟ إن الرسول صلى الله عليه وسلم يدعو إلى الإسلام وأنت جالس، فكان سبب إسلامه.
To, wa an Abbas bin Mirdas, kuma daga Abbas dan Mirdas, ba Abbas dan Abdul Muttalib ba. Akwai lokacin da na ba da labarin amma na ce Abbas dan Abdul Muttalib, ba shi ba ne, wannan sahau na yi. Abbas bin Mirdas shi mawaƙi ne ko mayaƙi ne, yana cikin mu'allafati qulubuhum, amma kuma sai Allah ya taimake shi, yana da Wani gunki kamar garmaho, irin yadda garmaho yake da ake sa a sa masa kusa, in aka wana aka wana sai ya ta waƙa ana ji. To shi ma yana da shi. Lamma ta ajaba min kalami dimarin sanamihi, ya mamaki zancen dimar ɗin gunkinsa ne, wa in shadihi shi'ira, da kuma shiɓan waƙa da yake masa, yana ta rera masa waƙa. Allazi zakara fihi nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ambaci annabi alaihi salam, shi wannan dimarin yake waƙar kuma yake ambatan annabi alaihi salam a waƙar. Fa iza da irin sakada, sai wani tsuntsu ya sauka, faƙala ya Abbasu, hata ajaba min kalami dimar, kana mamaki kana al'ajabin zancen da wannan gunkin naka dimari yake yi, wala ta ajaba min nafsika, baka mamakin kanka, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yad'u ila al-islami, manzala mai tsira da wancan Allah yana kiran mutane zuwa musulunci, wa anta jalisun, kai kana nan a zaune kana sauraron wannan. Wa kana sababa islamihi, sai wannan ya zama shine dalilin musuluntarsa, sai je karɓi musulunci a bakin tsuntsu ji kuma gunkin ne yake magana kamar garmaho.
وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن رجل أتى النبي صلى الله عليه وسلم وآمن به وهو على بئر حصون خيبر، وكان في غنم يرعاها لهم، فقال: يا رسول الله، كيف بالغنم؟ قال: أحسب وجوهها، فإن الله سيؤدي عنك أمانتك ويردها إلى أهلها. ففعل، فصارت كل شاة حتى دخلت إلى أهلها.
Wa an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma, ko wani daga Jabir dan Abdullahi dan Haram, Allah kare da a gare su, wa an rajulin, da kuma mutum a tan nabiya sallallahu alaihi wa sallama wa amana bihi, ya je gurin annabi mai tsira da wancan Allah ya ba da gaskiya da shi, wa huwa ala ba'd husuni Khaybara, a lokacin annabi alaihi salam yana cikin shashin biranen Khaybara, lokacin da ya je yaƙin Khaybara. To wannan mutumin dan asako ne, yana tare da dabbobin jama'a. To sai ya zo ya samu annabi alaihi ba da gaskiya, wa kana fi ganamin yar'aha, yana cikin dabbobin da yake kiwo ga mutanen ƙauyuka nan nahiyar Khaybara din. Da ya musulunta, faƙala ya Rasulallahi, kaifa bil ganami, to ya zan yi da dabbobin nan, ni daman ba nasu ba ne, kiwo nake musu, in ya koma za su iya cutatar da shi, ya zai yi, zai tafi ya bar su? Ƙala, sai annabi ala ce hasib wujuhaha, juyar da fuskar su haka, juya su su kalli garin, fa inna Allaha sayu'addiha anka amanataka, Allah zai mayar maka da amanarka sai ya kai ta gurin su, wa yaruddaha ila ahliha, zai mai da ta cikin yan masu ita. Fa fa'ala, sai ya kada su ijuyar da su, fasarat kullu shatin hatta dakalat ila ahliha, kawai sai suka dinga tafiya, kowace tiran tiran daga dajin, kowace sai ta ce ta shiga gidansu ta koma. Shi kuma annabi sai ya tafi da shi gurin yaƙin alayhi salatu wassalam. Amin.
وعن أنس رضي الله عنه دخل النبي صلى الله عليه وسلم قائد الأنصار وأبو بكر وعمر ورجل من الأنصار رضي الله عنه، وفي حائط غنم، وسجدت له، فقال أبو بكر: نحن أحق بالسجود لك منها. الحديث.
Wa ana Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya kare da a gare shi, da kalan nabiyu sallallahu alaihi wasallam ha'ida ansariyin, annabi tsira da manci Allah ya shiga gonar wani mutumin Madina wacce take kewaye da katanga, wa Abubakar wa Umaru, tare da Abubakar da Umar, wa rajulun min al-ansari radiyallahu anhu, da wani mutum daga cikin mutanen Madina Allah kare da a gare su. Wa fil ha'idi ganamun, a cikin gonar akwai awaki da tumaki, fasajadat lahu, sai duk suka yi sujada suka sunkuya sai ga yadda annabi alaihi salam. Faqala Abubakar, sai sana Abubakar radiyallahu anhu ya ce na hannu a haqqu bis sujudi laka minha, mu ne muka fi cancanta mai maka sujada fiye da ita. Alhadisa.
عن أبي هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم حائطا فجاء بعير فسجد له وذكر مثله.
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzala mai tsira da aminci Allah ya shiga wata gona, faja'a ba'irun fasajada lahu, sai wani raƙumi izo i sujada ya gaishe shi, wa zakara misalahu, ya faɗi kwatankwacin wannan abu ne sana Abubakar ya faɗa.
ومثله في الجمل عن ثعلبة بن مالك وجابر بن عبد الله ويعلى بن مرة وعبد الله بن جعفر قال: وكان لا يدخل أحد الحائط إلا شد عليه الجمل، فلما دخل عليه النبي صلى الله عليه وسلم دعاه فوضع مشفاره على الأرض وبرك بين يديه فخدمه، وقال: ما بين السماء والأرض شيء إلا يعلم أني رسول الله إلا آسي الجن والإنس.
Wa misluhu fil jamali, kwatankwacin wannan shi ma ya zo a cikin kissar raƙumi. An karɓo daga Sa'alabata ɗan Malik da Jabir ɗan Abdullahi da Ya'la ibn Murra da Abdullahi ibn Ja'far. Shi Abdullahi ibn Ja'far yanzu yana nan a Madina, a nan Baqi'ul Garqadi, da shi da Abu Sufyan ibn al-Harisi da Abdullahi ibn Ja'far ɗin da Aqil ibn Abi Talib su ne a gurin. Amma shi Abdullahi ibn Ja'far inda yake binne nan ne inda Annabi alaihi salam in ya je bakiya sai addu'a, a nan yake tsayawa, sai wasu an ya mutu abin da ya sha a nan, shi yanzu a nan yake. Ƙala ya ce wa kana la yadkhulu ahadun alha'ida, kissar wannan raƙumin ya kasance ba wanda zai shiga wannan gona illa shadda alaihi aljamalu, sai wani raƙumin ya tasar masa tashi ikansa sai fatattaka mutum. Falamma da kala alaihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam da ahu, da annabi tsira da mun Allah shiga gonar sai ya kiransa, fa wada'a mishfarahu, sai ya sanya daburinsa alal ardi akan ƙasa, shine mishfar. Shi na raƙumi mishfaru ake ce da shi, shi kuma na irin su doki wanda suke da tako, su kuma jahafalu ake ca da shi, na mutum kuma shafatu, shafatu wato leɓe, sai saka leɓensa alal ardi wa baraka baina yadayhi, kuma ya durƙusa a gaban Annabi alaihi salami, fa haɗamahu, sai Annabi alaihi salamu ya sa masa akala. Wa ƙala, sai Annabi alaihi salam ya ce ma baina sama'i wal ardi shay'un, babu wani abu tsakanin sama da ƙasa illa ya alamu anni rasulullahi, sai ya san cewa ni manzon Allah ne, illa asiyal jinni wal insi, sai masaban mutane da aljanu su kaɗai suke da ja akan annabtata da manzantata. Allah saba ma ciki.
ومثله عن عبد الله بن أبي أوفى. وفي خبر آخر في حديث جمل أن النبي صلى الله عليه وسلم سألهم عن شأنه فأخبروه أنهم أرادوا ذبحه.
Kwatankwacinsa daga Abdullahi ɗan Abi Aufa a cikin wani labarin daban, shi kuma a hadisin raƙumi dai, manzala mai tsira da mace Allah ya tambaye su an sha'anihi, me yasa raƙumin nan ya tawaye, duk wanda izo zai bi shi ya kashe. Fa akhbaruhu annahum aradu zabhahu, sai suka ce a yanka shi suka soyi, shi yasa ya gigice shi kuma ya ɗauki wannan matakin.
وفي رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له إنه شكا كثرة العمل وقلة العلف.
Da cewa a wata riwaya kuma ya wato daga Annabi alaihi salamu cewa Annabi ya ce innahu shaka kasaratal amali, shi raƙumin ya kai kukan yawan aiki da ake sa shi, wa qillatal alafi, da kuma ƙarancin abinci da ake bashi, suna ta ɗora masa aiki ko ba sa bashi abinci, shi yasa shi ma ya tawaye.
وفي رواية أنه شكا إلي أنكم أردتم ذبحه بعد أن
Ta'amaltumuhu fi shaqil amali.
في شاك العمل في صغره.
A wata rawaya kuma, a wata rawaya kuma annabi mai tsira da mashallah ce shaka ilayya, ya kawo mun kuka, annakum arattum zabhahu, kun niyya yanka shi ba da anista amaltumuhu fi shaqil amali, bayan kun wahal da shi, kun yi sa shi aiki mai wahala, min sigari tun daga ƙuruciyarsa, yanzu kuma da girma ya kama shi kawai suke so ku yanka shi.
قالوا نعم.
Faƙalu na am, suka ce haka ne.
وقد روي في قصة الأطباء وكلامها للنبي صلى الله عليه وسلم وتعريفها له بنفسها ومبادرة الأسب إليها في الرعي وتجنب الوحوش عنها وندائهم لها إنك لمحمد، وأنها لم تأكل ولم تشرب بعد موته حتى ماتت.
Wa qad ruwiya fi qissatil adba, an rawaito da qissa al adba'u, wato taguwa ce ta Annabi alaihi salam. Akwai jada'a, akwai kasuwa, amma sun ce da jada'a da kasuwa guda ɗaya ce, sunanta guda biyu ne kawai, amma al'adba'u daban take. To an rawaito a cikin kissarta wa kalami halin nabi sallallahu alaihi wasallama, zancen da ta yi wa Annabi alaihi wata arifi halahu bi nafsiha, ita ta yi wa Annabi sai ba na yin kanta da kanta, ta ce ni ga yanda nake, ga yanda nake, ga yanda nake, ga yanda nake, ta yi masa filla filla, sai ce to ya riƙe ta. Sannan mubadaratul ushbi ilaiha, in ta shiga daji ganyayyakin da kansu ke tahowa gurinta, ganyen zai dinga curowa yana tahowa firra'ai wajen kiwo, saboda alfarmarta Annabi ya riƙe ta, yanzu sai ganye dinga tahowa yana suke zuwa sai dai ta ci. Sannan wata jannabil hushi anha, sannan dukkan dabbobin daji irin su zaki, irin su damusa masu illa mafaɗata, sai su nesance mata, kuma sai su dinga kiranta suna ce innaki li Muhammadin, an tanade ki ne saboda Annabi Muhammad sallama, girmama ta suke. Wannan mu'jiza ce. Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa annaha lam ta'kul wa lam tashrab. Abin mamaki mu yau wannan Annabi sun yi faɗa ba ma ji, ba ma ganin ƙimarsa, ba san darajarsa ba. Assalamu Allah sauke mana. In ya faɗi magana ya ɗauke ta kamar takardar tsire. Kuma zukatanmu yanda suka ɗau Annabi sama wani mutum mai sauƙin hali, marar faɗa, mai shiru-shiru shikenan, amma ba su bai wuce haka ake kallonsa ba. Yasa mutane da yawa in sun tuna haka sukan yi kuka. Ba a taɓa tsammanin ƙima Annabi alaihi a zukatan musulmi za ta dawo haka ba. Amma shi yana nan inda yake, sai dai mu ne muka faɗi gaban Allah. Kowa Allah yana kimanta shi ne da Annabi alaihi salam. Daidai gwargwadon ganin girmanka da Annabi alaihi salam, gwargwadon nauyinka gurin Allah. Saboda haka al'umma ba ta da nauyi yanzu. Amin. Wa annaha lam ta'kul wa lam tashrab, ita bata sake ci bata sake sha ba ba'da mauti sallallahu alaihi wasallama hatta matat. Tun daga ran da Annabi sai bar duniya bata sake ci ta sha ba sai da ta mutu ita ma. Zakara eh haka ta yi. Zakara wal Isfirayini.
ذكره الإسفراييني. وروى ابن وهب أن حمام مكة أزلت النبي صلى الله عليه وسلم يوم فتحها فدعا لها بالبركة.
Rawa Ibn Wahabin, Ibn Wahabin ya rawaito anna hamama Makkata, cewa tattabarin Maka azallatin nabiya sallallahu alaihi wasallam yawma fatahiha, sun yi wa Annabi alaihi rumfa, sun masa inuwa ranar fatahu Makka. Su suka tare suka tsako ne buɗe fukafukin suka haharɗe suka yi masa katuwar rumfa lokacin ya zauna a ciki. Fada ala habil barakati, sai ya masa addu'a ta albarka. To shine ga sunan suna nan shalele, suna ta yawo a filin harami, ba wanda ya sai taɓa su, sai dai ka ba su abinci. Duk wanda yake son mutuwa ido, wato yake son mutuwa ruwa ruwa, ba za a raga masa ba ko yau ya je kama ɗaya yanka ya ci.
In dai ici wannan ko zai haɗi likita, in za a dinga ɗura masa asibitai, wallahi sai ya mutu. Shi sa ko ya haƙuri ƙyale su, ba a musu komai, sai dai duk wanda ya je ya samu alkama ya zazzaba musu a ba su, shikenan. Amma wani ya ce yana kanwan nama, bari ya kama wata a cike da wato ya ci mutuwarsa. Da alaha bil barakati, gashi nan har yanzu shekara dubu da ɗaruruwa suna nan, kuma sai gansu duk launin su ɗaya, mai ruwan toka.
Ba a ganin inda suke kashi.
Sannan kuma haka suke, ba inda zaka ga kashin su ya ɓaɓɓata masallaci da guri. Kon Allah wata albarka kuma ba a ganin wannan kashin nasu da ya ɓata guri. Kaga sun ɓaɓɓata jikin bango ɗin nan yayi faro faro, yawa ne babu. Allahu akbar.
وروي عن أنس وزيد بن أرقم ومغيرة بن شعبة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أمر الله ليلة القدر شجرة فنبت تجاه النبي صلى الله عليه وسلم فسترته، وأمرها وأمر حمامتين فوقفتا بفم الغار.
An kuma rawaito daga Anas da Zaid ibn Arqam da Al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhum, annabi tsira da wancan Allah ya faɗa: amara Allahu lailatal gari, Allah ya umarci shajaratan, wata bishiya, lailatal gari ko itace a daren kogo, lokacin da ya hijira alaihi ya fita daga gida. Fanabatat tujahan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta fito ta yi tsiro a daura da annabi alaihi salam, fasataratuhu, ta yi masa sutura. Wa amara hamamataini, kuma Allah ya umarci wa'yansu kurciyoyi guda biyu, fa waqafata bi famil gari, sai suka sauka suka kwanta a bakin kogon.
وفي حديث آخر وأن العنكبوت نسجت على بابه.
A wani hadisin kuma, bayan wannan bishiyar ko itaciyar da wayannan kurciyoyi guda biyu, kuma annal ankabuta, giza-giza ko na sajad ala babihi, sai saur ta yi saƙa a ƙofar abin ɗin, wanda in dai wani zai shiga sai ya yaɗe wannan saƙar, sai suka gani.
فلما أتى الطالبون له ورأوا ذلك قالوا: لو كان فيه أحد لم تكن.
A yanzu suke sakaci ko kuma barin abin da annabi ya faɗa. Dama yana daga cikin alamun tashin alkiyama ne. Saboda ganin yadda abin kullum yake daɗa ɓaci, maza da mata, yara da manya, haka yake faruwa. To wannan yana daga cikin alamar tashin alkiyama na Allah.
To, yana tambaya cewa abin da aka zama a yau, maza da mata, yara da manya, komai da ya shafi annabi alaihi ƙara sani wa mutane yake yi, kowa yana la'ubali da shi, alamun tashin kiyama ne? Sai ce haka ne, alamun fitina kenan, cewa annabi alaihi na cewa zamanin fitina zai zo. Daga cikin alamun fitina shine wato raguwa alheri, kullum alheri baya yake yi, kuma shari shine ke ƙara ƙasaita. Alamun fitina ce ta zo, sai dai Allah ya sa ba ta shafe mu ba. Allah ya kiyaye mu, ya sa zukatan mu zama zukatan da Allah ya tankwasa ne, fitina ba ta kusantar su ma gaba ɗaya, balle ta nashe su. Allah ya sa muna cikin wannan. Ya fitina ce ta ƙarshen zamani. Sannan ko ba haka za ta zo ta samu mutane ba, zuwa za a yi a dinga tsara ana cusa su. Tunda bincike da masana suka yi, akwai abin da Abbas al-Aqad yi magana cewa kafiran duniya sun ɗauko fitilar ƙwai, sun sa mata lagwani, an ɗan goga mata kananzir kaɗan aka kunna. Da aka jima sai lagwanin ya fa ya zama toka, aka murɗo shi, fa ya zama toka, aka murɗo shi, fa ya zama toka. Sannan sai aka cika ta da kananzir, aka sa mata lagwani a kunna, sai ta tsaya. Sai ce kun ga wannan? Suka ce kun ga wannan lagwanin?
Shine zuciyar kowane musulmi. Kun ga wannan ashana da aka kyasa wutar ita ce imanin zuciyar kowane musulmi. Ya ce wannan rashin kananzir ya sa nan da nan lagunin ya ƙone, hasken ba zai tsaya ba. To wannan shine nesantar Annabi alaihi salamu, shine rashin kananzir din. Ba yanda za a imanin musulmi ya tsaya in sun nisanci Annabi alaihi salamu. Ya ce amma da aka sa kananzir ta tsaya, muddar suna ɗamfare da Annabi alaihi imanin su ba zai taɓu ba. To sai aka yi ta shirya yadda za a dinga gaggabewa, ana nesanta mutane da Annabi sai ana jahiltar da su, ana musu akwai wani abu da ifi shi alayhi salamu, akwai tsare-tsare na hankali da ake kawowa da jefa shakku a cikin wayannan, da kuma amfani da raunin ɗan adam. Ka san ɗan adam yana da weak part, wato nukudatu da'afin nasa, gurin rauni wanda shaidan ma ita shi yake bi. Irin sai wa Annabi Adamu alaihi salam, hal adulluka ala shajaratul khuldi wa mulkin la yabla. To da ya biyo wa ɗan adam ta inda yake da rauni sai a kama shi. In yana da imani ba za a iya taɓa shi ba, in babu imani ana bi masa ta nan sai a same shi. To wannan shi ake wa duniya a yau. Nukudatu da'afin na mutane, rauninsu shi ake amfani da shi. In aka ga mutane suna da ƙiuya, ba sa son wahala, to sai a cusa musu wannan. In kun yi kaza za ku wahala, kun yi kaza za ku wahala, shikenan. Tun yanzu an ce ma akwai wasu malamai wai sun ba da fatawa a garin nan, idan mace za ta tafi kasuwa ta siyo yara kayayyakin azumi, wai za ta iya shan azumi don wai larura ce. Kaga wannan ai kowane irin bai Yahudi ma iya abin da zai kenan. Kuma wa ya ce da ita tafi kasuwa sayan kaya? Ko a aljanna Allah bai rubuta mata za su kasuwa balle a duniya. Duk wanda ya karanta aljanna da yanda Annabi sai faɗa da yanda ake tafiya aljanna, a tafi cin kasuwa, mata suna gida maza su je, in suka dawo mata su ce mun ga kun canja, su ma su ce mun ga kun canja, Allah dai ya ƙara kowa kyau da daraja. Kaga ba Annabi su bai ce suna zuwa kasuwa ba. To amma nan wai mutum ne zai ce mata su tafi su siyo kayayyakin yara da nasu da na komai, mai gidansu yana zaune kamar arne, irin yadda arna suke suna shan burkutu a hanyoyin ƙauye. Da an muka tafi Abuja wajen Nantes ɗin nan, za ka tadda matansu su ne suke tura amalanke, su suke tura wulbaro, su suke yin dako a kasuwanni, su suke ɗaukan kankara su hau gini. Mazan suna cikin gindin bishiya suna shaye-shayen giya suna ƙwado. Wai irinsa ne idawo cikin al'umma mu ake ba da fatawa namiji idena wannan, wai ya koma yi wannan abin, mata su bi su kasuwa, wai har su daina yin azumi. Bayan Annabi Musa alaihi salamu tafiya i da iyalinsa a dokar daji suka yi batan kai, da ya hango wannan wutar bai ce da mai ɗakinsa ni in zauna jiki ki dubo ba. Iz qala li alihim kusu inni anastu nara, ya ce na gano wuta, tafi da ije mai aka yi. Sai Allah ya zance da shi, ya samu alfarma, aka ba shi risala, kuma yawa Annabi Haruna sai mujaza. Me isa Allah ya haka? Dan ya nuna mana yawa mata hidima abu ne mai kyau wanda ake samun yardar Allah. Annabi Musa alaihi ba a sujada ko a karatu ya samu na ba, a wajen yawa matarsa hidima ya samu wannan. To so da haka ake ba da fatawa kan irin wannan, shine ya jawo haka. A shiraɗin sa'atin sai waɗansu sun saka hannu sun cusa abin su jefa mutane cikin wannan. To idan ba su da kariya shikenan sai su fada. Idan ku suka fada shikenan Allah ba ruwansa, hukunci kawai zai yi, ba abin da ya shafe shi. In dai lahira ce, ko da mai kaje masa ya shirya gidan da zai karɓe ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na shaida muku cewa wani sarki ya ɗabbaka cewa shari'a zai yi, amma dandanan Faransa ce ta fara ƙalubalantarsa, sai kuma Amurka. Sarkin Brunei.
Eh, haka ne dama. Tun da ya ce zai ɗabbaka shari'a musulunci, haka za a yi masa. A duniya zai ca a kansa, ba su bar shi ba. Wancan na Gambiyan nan shi ma da ya ɗan ja ɗin nan, kaga da ya ga an fara sai ya sauka. Da aka ce ya faɗa zaɓe, domin ya ga an fara tattare tattaren ƙarfi don far masa za a yi. Ya san haka sai ya maza ya bari.